Ba san me ake ciki ba. To kaga wannan shine hadafi, shine babban hadafin. Hadafin mu shine mutum ya samu rabonsa ya je kwanta lafiya. Kuma Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wa alihi, abinda duk aka samu a kabari to na gaba ya fi shi inganci. In aka samu albishir irin wannan a makwanci, to fa gaba ya fi. Daga nan kuma an dunga gaba kenan, har shi kenan kuma a kai inda ake buƙata. Muna da irin waɗannan misalsalan da yawan gaske. Ba ma kawai wanda suka yi shahada ba. Kaga wannan su ba shahada suka yi ba, duk da sun cika suna gurin su yi shahada ɗin. Kuma tabbataccen abu ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wanda gurinsa shine yayi shahada, to Allah zai kai shi wannan darajar shahadan ko da ko ba shahadan yayi ba. To kuma mun tabbatar da cewa su gurin su kenan. To kuma sai Allah ya kai su wani matsayi. Kuma wannan abin da yake nunawa shine cewa abin da wannan ke nuna shine cewa Allah ta'ala yana nuna cewa wannan mutane nawa ne. Wannan mutane nawa ne. Ke ƙasa kar ki taɓa mini su. Mun ga akwai wani ɗan uwa wanda cikin waƙi'a ɗin ya shahada, ina jin a Ilela ne ta ƙasar Sokoto. To bana da aka yi ruwa mai yawa haka sai kabarin sa ya kware. Bayan ya kamar shekara fiye da shekara ɗaya haka a kwance, sai ga likafanin sa yanda yake. To kaga wayannan su suka yi nasara. Wayannan su suka yi nasara, kuma hankoron wannan shine wannan nasara ɗin. Mutane da yawa a jamhuriyar musulunci ta Iran sun ba da ƙoƙari, sun ba da gudunmuwarsu, sun jajirce, sun shiga haɗarurruka. Amma bayan tabbata addinin musulunci suka dawo suna zagon ƙasa. Kaga da shahadan suka yi ma duk da yafi, da ma mutuwan suka yi ana abin da yafi. Mutum ya zama ya gina abu daga baya ya zo yana rusawa da hannunsa, wannan ya zama hatsari. Saboda haka babban al'amari ko manufan harkar nan, kamar yadda jiya nake bayani a ina jin ko azadawa ne, cewa alfaham, mutum ya fahimci inda harkar ta sa gaba da abin da ake so a samu. Magana cewa yaushe ne addini zai tabbata ko da wa za a yi, wannan hannun Allah yake, wannan hannun Allah ta'ala yake. Amma muna da gurin addini ya tabbata, kuma zai tabbata, saboda alamomin da muke gani na tabbatan addini din ne. Muna da shuhada mu na Zaria bayan waken Abacha, ka san shi ma wanda mana ta kware kabura din, duk aka gansu ga sunan suna nan yadda aka saka su, suna nan yadda aka saka su. So kaga wannan ya nuna cewa wannan ita ce hanya din. To kuma nan mutum zai gano matsayin shi kansa malam, cewa idan zai zama waɗanda ya tarbiyyanta almajiransa ga irin ƙarshen da suke, to shi kuma mai matsayinsa a wajen Allah ta'ala, ko ba lura ba, zai zama yana da babban matsayin da ba wanda ya san iyaka wannan matsayin sai Allah maɗaukakin sarki. In dai za a bi shi a samu wannan matsayin, to shi kuma matsayinsa ya yake, ka gani? So abin da ake buƙata shine jajircewa, haƙuri da mujahada daidai gwargwado, wadda kuma ita mujahada za ka ci gaba da yi nema daman shaiɗan na nan. Sai radda ka ji an ce shaiɗan ya mutu sai ka bar mujahada. Amma in dai shaiɗan na nan, to kana da bukatan ka yi mujahada. Hankoronmu shine mu samu tsira, kuma mu samu ya zama Allah ya yi amfani da mu wurin tabbatar da wannan manufa ɗin. Ba dole ba ne physically kai kashin kanka ya zama da kai za a yi, ba lazim ba ne, ba lazim ba ne. Ta yiwa da 'ya'yanka za a yi ko da jikokinka ma, amma dai kai kayi naka kuma ka sauke nauyinka. Sannan kuma mutum ya fahimci cewa ita wannan harka, kamar yadda muke sha nanatawa, bara'a ce da wala. In an yi bara'a ba magana komawa baya. Shi wannan principle ne, ba policy ba ne, principle ne cewa bara'a, cewa wannan tsari da nizami da ke tafi da al'amuran al'umma, ba mu ba shi, ba shi ba mu, mun riga mun kangare mishi, kuma za mu ci gaba da tallan wannan manufa a cikin al'umma a matsayin muna sauke namu wazifa. An lura ai. Amma akwai policy ko wasu abubuwa su policies ne, wato abubuwa ne wanda suke canzawa yau da kullum sakamakon yanayi. Amma shi wannan na farko bara'a da wula'a, shi wannan da ɗan ce ma 'yan uwa menene harkar nan ne ma, shi harkar nan shine bara'a da wula'a, sai uhuwa yan uwantaka, sai kuma ibada, sai kuma tabligi da infaki da sauran abubuwa waɗanda ka iya shigowa ciki.
In kai bara'a ka ɗamfara wala'anka da Allah da manzo, to ana bukatan kuma ka zama al-muslim akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwatun. Zaka jawo kowa jikinka fiye da yan uwantaka na jini. Dan yan uwantakan addini ta fi yan uwantakan jini ƙarfi. Zai zama ka jawo ɗan uwanka na addini domin ku ƙarfafi juna. Sannan kuma akwai abin da ya shafi ibada, wanda ake sa ran mutum ya tsare dukkan abin da ya hau kansa na wajibobi, sawa'un sallah ce a in so samu ne cikin jama'a, sallah cikin jama'a, na filfili, azummuka, zikirori da sauransu da sauransu. An nake ba da labarin cewa farko farkon da muka zo harkar nan, sai aka gaya mana cewa in mutum ya zo harkar nan, akan lizimta masa ya yi istighfari 70,000 domin ya wanke abin baya, sannan ya yi salatin annabi 70,000, sannan ya yi hailala 70,000, saboda ya sama ma bara'ansa gurbi a cikin zuciya. Kuma da duk yan uwa galibi wancan lokacin kenan duk an yi. Saboda haka sai yan uwa ya zama wannan abin ya taimaka musu, ba maganan ja baya, sai dai yin gaba, kuma ya ƙara musu hasken zuciya. An ke can aka sa'a ma wasu su yanzu kila kaman suna intisabi zuwa ga Ƙadiriya ko Tijjaniya, kaga su ba su da matsala, tunda dama hanya ce ta tarbiyyar ruhi, kuma shi wannan abin da ake so kenan. Su sai zan ba su da iskali, sai su ci gaba akan abin da suke akai. To hadafin dai shine mutum ya samu karɓuwa wurin Allah ta'ala, shine babban hadafin harka ɗin. To sai kuma yunƙuri domin tabbatar da addini, wannan kuma shi ta hanyar kira ne da tabligi, a shiga saƙo da lungu a yi tabligi, kuma a gaya ma mutane mecece gwagwarmaya, sannan menene mazhabin Ahlul Bait alaihi salam. Don da yawan ƴan uwa sun gwama abubuwan guda biyu. Da yawan ƴan uwa ma sun mai da abun kaman mutane in sun kalle mu sukan kalle mu a matsayin ƴan shi'a suke kallon mu, kaman ka iya cewa kaman kiran na shi'a ne. Na'am, mu magoya bayan Ahlul Bait ne, tabbas mu magoya bayan Ahlul Bait ne alaihi salam. Muna fata Allah shi raya mu akai, ya karɓi rayuwar mu akai, ya tashe mu akai. Amma akwai abin da ake ce ma gwagwarmaya. Gwagwarmaya ɗin nan ita ce wato ainihin a gaya wa mutane haɗarin da ake ciki na ɗagutu, haɗarin makoma, haɗarin haɗa nizamin Allah da wani nizami da ya saba mana Allah maɗaukakin sarki. Wannan dole a isar wa mutane. Wannan kuma mutane za a shiga dazuzzuka ne da rugage. Abinda su malam suke cewa mana, malam shi zai iya tunawa lokacin muna karatu, malam ya ce ba ana nufin kowa sai ya zo an yi wannan abin da shi ba, kamar ya zo wurin ta'alim ko wurin wasu tarurruka namu. A'a, abin da ake buƙata mutane masu yawa, mutane masu yawa su yarda cewa abin da muke daidai ne. To ranar da a ce ta ce to nan za su zo a yi da su mutane da yawa. To har sai nake cewa to kamar yanzu ƙasar nan da muke da musulmi aƙalla, ko mu ce ƙasar da take da mutum miliyan 200 da 'yan kai, ko kuma Allah aƙalla musulmi kamar miliyan 70, nawa ne mutane masu yawa kenan wanda ake buƙata? In an ce mutane masu yawa, kamar mutum nawa ake buƙata su samu su fahimta, su zama suna da awareness akan cewa wannan hanya ita ce daidai? Kamar mutum nawa? In mun ɗauka a Najeriyance mutum miliyan 200 da 'yan kai, ƙila a ce kamar mutum miliyan 50 ko 150. In an ɗauka a musulunci al'umman musulmi kamar mutum miliyan 80 misali, a ce kamar mutum nawa ya gane? Miliyan 60. To, miliyan 60 ko 40 ma, ko 40, ko ma miliyan 30. Miliyan 30 su gane. Wannan mai yawan ko zai je kamar mutum miliyan 30. To tambaya, wannan miliyan 30 ɗin suna ina yanzu? Yaushe za mu nemo su? Wannan tambaya ce, sai mu ba kanmu amsa. Mutum miliyan 30 ake sa ran in suka karɓa, sai mu ce masu fi'atan qalilatan galabar fi'atan kathiratan bi idhnillah. Dan cikin mutum miliyan 220, ina ganin mutum miliyan 30 ƙilla ne, qalil ne ko? To su wannan mutum miliyan 30 ɗin yanzu suna ina? Kamar nan Azare akwai kamar 10 yankin Azare? Mu nemi sauran can. Akwai kamar mutum miliyan 10? To shi ke da, to ga wata tambaya ɗin. To yaushe za mu nemo su wayannan mutanen? Ko su ne za su ji su zo? Yaushe za mu nemo su?
Yanzu muna da fursa, muna da dama yanzu. Yanzu wannan ɗan lafawan da waƙi'a ta yi, to dama ce. Lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi sulhul Hudaybiyya da Qurayshawa, sulhul Hudaybiyya nan ya je da kan mutum kamar 4,000 ne, ko da 'yan tsiraru ko ƙasa da 4,000, da su ya tafi wurin sulhul Hudaybiyya. Da aka sulhul Hudaybiyya cewa shekara 10 ba za a yaƙi tsakanin musulmi da Qurayshawa ba. Aka sa hannu aka yarjejeniya. To da aka dawo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fara aika da mutane. Aka aike wani ya tafi wurin Muqawqis sarkin Misra ya kai mashi sako da takarda cewa daga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina kiran ka zuwa ga addinin musulunci kaza kaza. Aka aiki wani ya tafi Farisa wurin Hirkal, abin wurin Kisra. Aka aiki wani ya tafi Rome wurin Hirkal. Aka aiki wasu suka tafi Bahrain, aka aiki wasu suka tafi Domata Jandal, wasu suka tafi Oman. Haka manzo Allah ya rubuta wasiku ko ina aka kai. Wanda suke gefen Madina kuma aka aika su rugage da wuraren kiwon mutane da mashayar ruwa, su kuma suka je suka zazzauna suna kiran mutane zuwa ga addini. Mutanen Qurayshawa ba su ci wannan jarabawa din ba. Shekara guda kawai sai suka warware alƙawari. Da suka warware alƙawari sai manzo Allah ya ce to shikenan lokaci yayi na fatahu Makkata. Da mutum huɗu aka 4,000 aka je da su wurin abin nan, sai gashi yanzu ana da mutum 12,000. Nan da nan kuma sai aka yi amfani da wannan dama aka shiga aka yi fatahu Makkata. Suna ji suna gani suka yi tsaranda ba yadda suka iya. An fi ƙarfin su. Revolution ya tabbata, ba kuma zubar da jini ba. An lura ai. Tunda yanzu muna da numfasawa na waƙi'a daga shekara ɗaya aƙalla abin da ya kawo yanzu, kuma waƙi'an nan ba ƙarewa take ba, za a ci gaba ne. In ka ga wata waƙi'a to ta gaba za ta fi wadda aka wuto baya. Don haka su malam suka gaya mana lokacin da aka yi waƙi'an Abacha, suka ce to an cinye wannan amma ta gaba za ta ɗara wannan. Me ya faru? Abin da ya faru kenan. To kaga wata za ta sake zowa fa za ta ɗara wannan kuma ta Buhari. To kamun wannan lokacin ya kamata, tunda su mutane ba suna tsoron Allah ba ne, suna tsoron mutane ne. To ina mutanen? Ina mutanen suke? A wata rana mun je jaula tare da su malam yankin Zaria. To akwai wani gari wai Wanka, wani gari sunansa Wanka. To sai muka je, mota ɗaya muke da su malam. To sai mutane suna tsatsallakowa, sistoci suna tsallakowa da kuyan noma suna tsatsallakowa nan, ga sistoci nan sun fito nan, tana sistoci sun fito can. Sai malam ya ce haka muke so, haka muke buƙata. Ya zama nan mutanen ƙauyuka da saƙuna sun ji wannan saƙon, sun zo sun ba shi goyon baya. Ta inda yake ranar da jahiliya ta nuna za ta yi hauka ko za ta yi abin da za ta yi, mutanen ƙauyen za su shigo da kansu, su shigo birni a yamutsa birni. In an bi su ƙauye su yi ma mutane ambush. Wannan kalmar yadda malai faɗa ke, su yi ambush. In an ce a yanke musu ruwa, ruwan famfo dama ba shi suke sha ba. In an ce a hana su kwalta dama birji suke bi, a ƙasa suke tafiya. In an ce a hana musu lantarki dama ba shi suke kunnawa ba. Su shigo gari su yamutsa gari su koma ƙauyukansu. In an bi can kuma su yi ambush. Ko ba lura ba. Wannan shine waqi'ul amri. Ashe abin da muke buƙata shine yanzu mu fita mu kawwana kwamiti na tabligi. Na san da akwai amma yanzu yayi rauni. Yanzu abin da muke munasaba muke yi, yanzu munasabobi muke yi. Kullum aikin mu shine raya munasaba. Munasaban maulidi, munasaban maulidin Imam Rida, munasaban maulidin Sayyida Fatima salamullahi alaihim, munasaban Ashura, munasaban kaza, munasaban kaza. Kusan shi mutane suka fi sanin mu da shi. Har yau mutanen mu ba su bambance tsakanin munasabobin mu na a'imma alaihim salam da gwagwarmayan da muke yi ba. Bilhassil ma har cikin mu ma akwai waɗanda ba su bambance ba. Har cikin mu akwai waɗanda ba su bambance tsakanin makarantar Ahlul Baiti da kuma ita gwagwarmayan da muke yi ba. Ita gwagwarmayan nan ta cewa sai an kawo da ɗagutu. Wannan kuma ta gwagwarmayan sai an haskaka gidan annabi, an ɗago da gidan annabi, an yi bayanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda yake da wajabcin yi masa biyayya da ladabin da ya kamata a yi masu. Wannan shine abubuwa guda biyu. Shi ko wannan gwagwarmaya ne na tumɓuke asasi da nizami da system ɗin ɗagutu domin mai gurbinsa da na addini. Wannan kuma yana faruwa ne da al'umma, da mutane ake yi.
Mutane ne suke taruwa su yi. Al misali, kamar yadda na ba da misalin cewa daga ƙauyuka a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, abin da ya faru kenan lokacin da aka yi revolution. Mutane sukan shigo irin manya-manyan motocin nan daga ƙauyuka su zo birni a yi muzaharori, a yi abubuwa, sannan su koma ƙauyukansu. Ballantana ma shi nizamin, kamar da muke gani, yana rusa kansa da kansa. Shi nizamin yanzu already yana rusa kansa da kansa ne, saboda mutane sun riga sun kai iya wuya da nizamin, ba mai jin daɗinsa. Sannan su al'ummanmu da ke ƙauyuka zanzaune, lalle ya kamata a kai musu wannan, saboda suna da imani kuma suna son addini, a gaya musu halin da ake ciki. Akwai wani sarki da aka yi wanda yake cewa kar ku bari da wannan kiran nan ya kai ƙauyuka, saboda shi ba ƙauye bai iya riƙon gaskiya ba, in ya riƙe ya riƙe kenan. So ya kamata a iske mutanen ƙauye a kai musu gaskiya. Ko ba lura ba, shi ba ƙauye in ya riƙe gaskiya ya riƙe ta kenan. In ka je kana ce masa an sace miliyan kaza ko an sace biliyan kaza ko a ofis an yi kaza kaza, bai ganewa, bai ganewa. Ka je ka ce masa an bar Allah, an bar hukuncin Allah, akwai aljanna, akwai wuta, sannan kuma ana zalunta, karɓar rabenu da wane da su, irin waɗannan ƙananan abubuwan da suka dame shi, shi kuma a haska mashi cewa su kuma ba su ne addini ba, kuma su ne daidai ba, zalunci ne kaza kaza, har ya gano azalimi, ya gano zalunci, ya gano wuta da aljanna, sai ce a zo a gina musu makaranta, a zo a yi musu wa'azi, a zo a yi musu tabligi. To in aka samu mutanen ƙauyen, to fa lillahi alhamdu. Kuma ko ba komai, mutanen da ke ƙauye sun fi mutanen birni yawa. Bilasili ma mutanen birni karo karo ne na mutanen ƙauye. Wannan ya zo daga gari kaza, wannan ya zo daga gari kaza, aka samar da birni, mutane na ƙauye. An lura ai. To wannan yana da kyau, in wannan kwamiti ya yi sanyi a farfado da shi, kwamitin tabligi. Wannan kuma nauyi ne da ya hau kan su 'yan uwa baki ɗaya, wanda za su yi magana su kuma nauyinsu kenan, wanda za su ba da motocinsu, wanda za su sayi man fetur, wanda za su sayi kayan magana, wanda za su ba da guzuri. Duka wannan dai nauyi ne namu baki ɗaya wanda ya kamata mu muhimmantar da shi, mu shiga ƙauyuka. Na san farkon da muka fara tabligi a yankinmu na Katsina, mukan je muka raba kanmu ne gida huɗu. Wayannan ku je gabacin gari, wannan yammacin gari, wannan kudu, wannan arewa. To muka je muka iske mutane, wasu na lido, wasu na karta. Sai mu je mu tsuguna mu gaishe su, sai mu ce musu ga halin da ake ciki kaza kaza. Wasu su kyalkyace da dariya, wasu ko kallon mu ba sa yi, wasu kuma su saurare mu su ce gaskiya ne, Allah ya taimake ku. Haka fa muke titi, sai mun kura titi, wannan su kura gabas, wannan su kura yamma. Ƙasa muna tafiya da lokacin ana naɗi, ana ko ɗan uwa akwai naɗi kansa. Haka muke yi. To daga nan har ya zama muna iya fita ƙauyuka. Na san akwai wani gari da aka ce za a fita, to sai shi su waɗanda aka wakila aka ce da kai wane da wane ku uku ku za ku fita. Sai ce wallahi shi baya zuwa wannan garin. Sai a ya zaka ce baka zuwa? Ce wallahi duk mayu ne, kai aje a kame shi. To ni inda aka ce za a ne zai ce to shikenan ni bari in tafi garin, shi kuma ya tafi inda za ni. To sai muka tafi. To wani ikon Allah, duk inda aka je aka yi wannan kuma shine mafarin kafuwan da'ira din har yanzu. In muka je sai mu sauka gidan liman, sai mu yi magana da liman, sai ba mu masauki. To in muka fita wurin wannan tabligin, in muka sai mu kasa kanmu, sai mu fita da yamma haka, mu zazzagaye gari, mu gaggaya mu mutane mun sauka gidan liman. Liman ya zama mana wani turki. Sai mu ce gidan liman, mu bakin liman ne, kuma mun zo za mu yi wa'azi. Sai mutane ce masha Allah, masha Allah. Ce za mu yi wa'azi kuma masallacin juma'a ko wuri kaza. To sai kaga mutane kuma sun zo. To daga wannan wa'azin kuma da'irar ta kafu kenan. Har yanzu wayannan da'irar galibi daga wannan suka kafu. Akwai ma halƙoƙi na gefen gari, su ma duk da haka suka kafu. Sai a aika mutane su ma sai su taka da kafa, kuma galibi da kafa ake taka. Duk inda bai wuce kilomita 5 7 bakiya ƙasa ko ka je ko ƙasa suka je bakiya kilomita 12 ne. Duk ƙasa ake zuwa tabligi, ƙasa ake taka. Kuma mutane na jin daɗi, suna shauƙi da bege, ba sa jin wahala. Iban zo galibin samari ake ba ɗawainiya mai yawa, ɗawainiya da sauƙi. Amma akwai masu iyalin a cikinmu, amma kuma haka ake yi, haka ake yi. Haka kuma tsakankanin 'yan uwa mata su ma abin da suke kenan. Sai 'yan uwa mata suna tabligi, musamman in an yi haihuwa ko biki, to 'yan uwa za su je sai su canza wannan mazauni ɗin, maimakon kaɗe-kaɗe da shewa da sharholiya sai su maida shi mahallin wa'azi. To.
To nan kuma sai aka tsuntsoto sistoci, sai a ce ai ana ta'alim, ai ana kaza, sai ka ga sista ta lulluɓo hijabinta ta taho. Ƙarshe ma shi kenan, sai akwai ma wanda ta ce ban ta sai da kwanoninta, ta sai da su ɗinka hijabi saboda ta samu ta zo program ɗin. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, kamun ka ce mene ne, cikin ikon Allah duk abun ya yaɗu kusan ko ina. To kuma na san a cikin wani jawabi da su malake, wasu yan uwa sun je tabligi wani ƙauye, to sai suka sauka masallacin Juma'a. To a haraban sai suka dan kunna risho za su dan dafa abinci. Mutane suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masallacin Juma'a za a yi girki, za a ci abinci, habara da aka baro shinkafa da risho. Aka to shi abinda ba kuma an ɗauko ba kenan. Amma yanzu duk yan uwan duk garin kuma sun kuma bura su kuma, saboda ita kyakkyawan niyya ita ke haifar da natija. Ko Ashabul Kahfi da suka yi abin da suka yi, suka gudu ana neman su za a kashe, da suka gudu suka je kogon dutse suka shiga shekara 309, suna fitowa sai suka iske duk garin baki da albarkacin wannan yunkurin da suka yi, suka fita suka ɓoye, Allah ya mai da garin duk sun zama musulmi. Yanzu kuma ana kama wanda bai imani ba a kai shi gidan yari. Wanda bai imani da Allah ba yanzu gidan yari za a kai shi. Da ko wanda ya imani shi ake kawo gidan yari. Ko ba lura ba. To wannan kenan. Sannan muna da babban challenge a gabanmu, ‘'ya'yanmu matasanmu, ‘ya'yanmu matasa. Gaskiyar magana, wannan sai mun yi abin da ake cewa i'adatun nazar. ‘Ya'yanmu matasa ba su san wannan abin da muke magana akan shi ba. Kuma gaskiya ba ma wai sallar dare ko azumuka ko irin zikirori ko tabligi ba, sallar asuba na masu wuya. Sallar asubahi ne masu wuya. ‘Yan mata kuwa to su yanzu sun ɗauka kamar ita harka ɗin fashion ne, wani ado ne. Saboda haka ɗan hijabin su bisa kafaɗa, da an goge jika da takalma, ana ƙwambo a titi, ana latsar waya. Shi kenan abin da suka ɗauka harkan kenan. Wannan akwai gyara, akwai gyara. Yaran mu samari ya kamata a koya masu, mu sanya su gaba, mu sanya su gaba. In akwai yadda za a yi waɗansu su zama malamai, to mu yi wannan, mu tura su je su yi karatu, ko da ko ba nan ba ne, ko da waje ne, ko da Iran ne, ko Iraki ko Lebanon, mu tura su su je su wo karatu. Akwai wani wanda ke tambaya ta, matashi ne muka haɗu a can Karbala, sai yake cewa to gata malam, yanzu mu ga mu matasa mun zo nan muna karatun addini, abokananmu da muka baro can kuma yanzu galibin su duk boko suke, kuma yanzu za su gama su samu certificate su kama aiki. Mu kuma yanzu in mun gama ba mu san ma aikin mu ce. A kai ko kai ke da aikin yi, ai ku kuke da aikin yi. Shi na'am, shi ma dan boko in ya gama bokon sa ya samu certificate zai samu aiki. To amma bayan shekara 35 sunansa mene? Ritaya, tsohon ma'aikaci. Kai kuma bayan shekara 95 ma sunanka malam kuma ma'aikaci. Ko ba lura ba? Saboda haka ba abinda kawai za ka yi shine ka yi ƙoƙari ka gina kanka, dan abin da yake shigo maka ka ɗan gina kanka ta inda ya zama kenan za ka iya tsayuwa da kanka, ka iya tsayuwa da kanka kuma ka iya tallafa ma wani. In ma ka samar da makaranta ya zama su ɗaliban kai kake ba su kalacin safe ko abincin rana. Wannan kuma sassauƙan abu ne za a iya yi, ko ba lura ba? Nan da shekara 95 kai malam ne, shi kuma na shekara 35 shi retired ne. Ko ba lura ba? Saboda haka baka rasa komi ba, abin da ka rasa, ba abin da ka rasa. Na'am, shi ma wanda yake retired ne ko ɓangaren boko yake, boko su zai zama masa ibada, kamar yadda yake cikin Ta'alimul Muta'allim. Ban san ko an san littafin Ta'alimul Muta'allim ba, ila Tariqut Ta'allum. Wasu sun san shi ko? Yawa, yace kyakkyawan niyya tana canja aiki. Idan mutum da niyyansa dan ya samu kaza ne, sai yanzu sai canza niyya cewa yanzu wannan aikin da yake dan ya taimaki al'umma ne, ya tsira da mutuncinsa kuma ya taimaki al'umma. To yanzu ya canza niyya, kuma yanzu wannan ita za a za a mizaninsa. Ko da ko aikin bokon ne, misali yana malamin lafiya ko ma'aikacin ruwa ko lantarki ko wani mai kama da haka, to sai ya sa ma ransa cewa to yanzu shi zai yi wannan abun ne don ya tsira da mutuncinsa sannan kuma ya taimaki al'umma. Saboda haka sai ya zama ya yi sauƙi a cikin al'umma, ya kuma iya karɓa kiran al'umma, ya kuma iya musu abin da za su yaba, to sai ya zama masa ibada. Fa kam da yawa kuma abubuwa da mutum zai shiga da niyya kyakkyawa ta na addini ko wani abu mai kama da haka, shi kuma sai ya juye ya zama na duniya, saboda ya shigo da duniyan a ciki. Ko ba lura ba? To wannan kenan. Saboda haka muna fata ta wannan janibi yan uwa, Za a dage kuma kar a amintu da halin da ake ciki. Kar a ɗauka cewa waƙi'a ta wuce kenan har abada, ba za ta dage, waƙi'a za ta zo kuma za ta yi ƙamari fiye da wadda ake ciki, sai dai ba mu san yaushe ne za ta zo. Muna fata in ta zo Allah ba mu ikon ci. Sannan kuma muna fata ya zama sadda za ta zo ɗin ƙarshen al'amari kenan ayi a gama insha Allah ta'ala. Na san wani lokaci da muka je jaula yankin Sokoto da su malam, to sai aka biya Modomawa garin su Malam Shehu. To shikenan sai malam ya musu ta'aziyya, ya ce to tun da dai aka fito daga waƙi'a bai samu ya leko ba, mutane wasu suna ta ganin cewa ya kamata a ce malam ya zo bai zo, malam ya zo bai zo ba. Ya ce to yau dai gashi Allah ya kawo shi, kuma ba zai yiwu a ce duk inda aka yi irin wannan ba sai ya kai kansa a wajen, ba lalle ba ne, saboda ba zai yiwu ba. Ya ce nan gaba ma abin da ya ce kenan, malam ce nan gaba hauka za su yi. To kaga in suka yi hauka su zama gidan kowa akwai, to ya za a yi kuma dai bi gidaje ko amma in dama ta samu sai a zo. To har ma nan ne ake ba malam labarin cewa kabarinsa bayan shekara kaman 2 haka kabarin ya rushe, ruwa ya wanke kabarin. Wurin gyara itacen da aka ɗaɗɗora a kai sai aka ga likafanin sa nan yanda yake, kaman yana barci. To kaga wannan malam, ka gani? To muna kan hanya ne. Ƙarancinmu da rashin yawanmu da rashin karɓar mutane kai dame mu, mu gina kanmu. Imam Mahdi salamullahi alaihi yana cewa la tastawhishi tariqa liqillati salikihi. Kar ku ga ƙarancin, kar ku ga kewa akan hanya saboda mutanen da ke bin hanyar ba su da yawa. In za ka kama hanya ka tafi wani gari amma mutane ɗaiɗaiku ne akan hanya ɗin, amma ga wata hanya wadda mutane nan suke bi, to in dai wannan ita za ta kai kai tsaye, to kar ku ga kewan haka nan, kar ku ga cewa to ai wannan ta ba kowa a kanta, ku kama ta ku bi. Waccan kuma da mutane suke tafiya ku bar su su ta tafiya, ku bi mai karanci ɗin. To wannan kenan. Da ƙarshe ila abin da zan ɗan ja hankalinmu da shi shine cewa kowa ya ƙoƙari ya iya da kansa, kuma ya ga cewa inda za a hura ƙaho gobe a tashi gobe kiyama, me zai kai gaban Allah, me ya aji a wajen Allah Maɗaukakin sarki. In aka akawun ɗinka, me ke cikin akawun ɗinka wanda kake tunanin in an tashi gobe kiyama za ka amfana da shi? Wannan shi ya kamata ya damu mutum ko da wani lokaci. Na da cikin abin da ya kamata ya damu mutum cewa gobe kiyama in an tashi me a cikin akawun ɗinka. Wannan yana da gayar muhimmanci, domin rashin wannan tunanin zai sa ka shantake, zai sanya kuma ka riƙa ganin aibin wani, ko ka ga wane ya kasa ko wani abu mai kama da haka. Kullum ka ga kasawan kanka. Sannan kuma karka ce mani ai ma harka ce tamu ga ta nan yanzu ta zama duk matsaloli, yau a ce kaza, gobe a ce kaza, wane a wannan kare dame ka, kare dame ka. Ina gaya ma wasu 'yan uwa da muka haɗu da su a wurin ziyara, suna ta koke, da yake nesa suke su suna Iran ne haka. Suna ta koke matsala harka, yau su ji an ce kaza, gobe su ga an rubuta kaza, su an ce shin ku zo mu baje harkar nan akan faifai, mu kasa ta kashi 100. Idan muka kasa ta kashi 100, idan za ka ba da maki, idan za ka ba ta maki, ko kuma kai abin da ake ce ma ijabiyat, akwai abin da ake ce ma ijabiyat ko shine positives, akwai positives akwai negatives. Idan za ka bata positives, kamar nawa za ka bata harkar nan daga sadda ka santa take zuwa yanzu? Kai ka san ba radda aka rabu da matsala, kullum akwai wata sabon salon matsala saboda ta zamantakewa. Don ni ina da tawa matsalan, kai kana da taka, wancan na da tasa, wannan na da tasa. So muka taru kaga me za a gani? Matsala ko matsaloli. To amma positives ɗin harkar nan sun kai kashi nawa bisa 100? Ce 80. Amma na san ya fi 80. Ya fi 80, domin daga cikin positives ɗin harkar nan har da waɗannan abubuwan da muka faɗa na wannan bayan Allah da suka rigaye muka gansu yadda suke. Har da cikin ƴan uwan mata gashi nan duk sun samu, an samu nutsuwa, an zuba hijabi wanda shine alamar gyaruwar al'umma. Ko ba lura ba, da ƴaƴanmu suna zuwa makaranta, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Wannan yana da ciki. Tsayuwa kyam akan tafarki ba tare da canzawa ba, yana daga cikin positives ɗin harka ɗin nan. To negatives ɗin sun kai guda nawa? Muƙaddara sun kai 20, duk na san ba su kai ba. Guda 20 ɗin nan, yaushe za a magance su? Ina tambaya. Yaushe ne za mu magance wannan ƙwaya 20 ɗin? Ɓata lokaci ne ka ce sai ka magance 20 ɗin. Ɓata lokaci ne, lalle ɓata lokaci ne. Ka ce wannan 20 ɗin sai ba su nan za a ci gaba da yin wannan 80 ɗin. Sai dai za ka rusa 80 ɗin ka koma gyaran 20. Saboda haka matsala ɗabi'a ce ta mutum. Ɗabi'a ce ta mutum. In ka ce ba za a yi matsala ba, ka yi ma matsala ne kai ma. Domin ka ƙi bari a yi matsala. Kai ma matsala ne, kai ma ka zama matsala. Saboda haka matsala 20 ɗin tafiya za a yi tare da ita, tunda ba ta hana tafiya. Yanzu kan misali a ce za ka tafi wace hanya ce nan marasa kyau wadda ake da ita wannan yankin, wadda cikin awa ɗaya ana iya zuwa in lafiya lau, amma sai in yi awa 2 ko 3 kamun a je. Ko Dukku zuwa Gombe, ko Giya ɗaya zuwa Kano, ko kuma wace hanyar, ya sunanta inda ta hanyar nan? Basirka, eh, yauwa, yau Basirka bai zuwa Gwaram. Yauwa, to yanzu misali in ka hau hanyar Basirka, sai ka tsaya tsakiya, sai ka ce baka tafiya sai an gyara, sai an gyara hanya sannan ka ƙarasa. Ya sunanka? Amma za ka tafi. Yanzu nan magana da muke, motoci na can kanta suna tafiya. Yanzu magana da ake, motoci na can kanta suna tafiya, kuma za su ji. Da matsalar hanya amma sun tafi. To haka nan ne, mu ma da matsalar haka za mu tafi. Mu ji mu ƙi ji, mu gani mu ƙi gani. Ya zama muna da hadafi. Idan ka ga mutum matsala ta dame shi, bai da hadafi. In ka ga mutum matsala ta dame shi, cewa matsala ta hana shi tafiya ko matsala ta taka masa burki, to wallahi bai da hadafi, ko kuma bai fahimci hadafin da yake gabansa ba. Hadafin mu addinin musulunci ne hadafin mu. Addini na cikin hatsari duk duniya, har da inda kake. To wane ne kuma kai? Ƙaramin matsala za ka tsaya maganinta, ana magana babban matsala. Babban matsala shine addinin musulunci yana buƙatar taimako, ya gaji da rigima, ya gaji da rarraba, ya gaji da cece kuce da hayya hayya. Yaushe za ka tsaya jira? In kuma ka ce a'a, ai yanzu kamata yi tunda matsala ta kai matsala, kamata a samar da sabon tunani, a samar da sabon tunanin da zai gina, ya gina kuma a wuce wannan wurin, sai mu ci shi ma wannan kayi kuskure. Kayi kuskure, domin ka samar da sabon tunani yanzu wanda zai tsamar da al'ummar musulmi. Sabon tunani yanzu shekara ka nawa? Kila 40 ko? To kana buƙatar shekara 40 kamun ka kawo inda ake yanzu. Nawa kenan? 80. To wa ya gaya maka za ka yi 80 ɗin kuma? Amma wannan wanda ka fara tun kana shekara 18 ko 20, yanzu ka yi ga su malam na an yi ana magana ana neman 70. 50 da? To malam ya yi ribas. To abinda aka fara tun ana ƙuruciya, tun ana samari, yanzu me za a fara yanzu kuma a yi wannan shekarun kuma kamun a kai wannan marhala ɗin? So kaga da wannan matsalolin da za a tafi har a ƙarasa. Babban nasara shi ne a cika ana yi. To in aka cika ana yi, to an yi nasara. To nasara kenan. Rashin yiwuwar abun ko tabbatan addinin a lokacinka, to ba gazawanka ba ne. Ba na nufin ka gaza ba, dama abun ba hannunka yake ba, hannun Allah yake. Kai kullum cewa kake Allah zai yi. To sai bai yi da kai ba, to sai mene kuma? Ai kai ba ka kwashi rabanka ba? To in kuma duk zaka kira duk duniyan nan su zo su shirya, duk su shiga aljanna, kai baka samu ba, to ya akai? Ai ka ba kai nasara ba. To shine. So babban nasarar mu shine mu rayu a ƙarƙashin wannan kira da wannan fikira. Kar wani tunanin canza wata fikira ko ga cewa to ai yanzu ka ce ai matsala, sai to ina ne ba matsala wai? Ka gaya mana wata ƙungiyar da ba ta da matsala. Yanzu siyasa aikin waye? Aikin Allah ne ko na shaidan? To shaidan nan ya ba sun zanna lafiya? Baka ji ana masu zagon ƙasa cikin siyasa ba? Baka ji masu canja sheka ba? Inda daɗi a canja? To ka gani. To shine saboda haka shaidan ya ba su aiki amma ya hana su zauna lafiya. To balle kai da ke aikin Allah, ya za ka yi ka zauna lafiya kai? Ba zai barka ka zauna lafiya. Ballantana shi ibtila'at na irin waɗannan jarabawoyin tamhisi ne. Wal muhissal ladina amanu. Allah ya tsaftace masu imani, tsaftacewa ne, ana ƙara tsaftace imani ne.
Saboda haka jarabawa mun dunga ganin ta kenan ta wannan salo da wannan salo. Idza ahabba Allahu qauman ibtalahu, in Allah na son mutane sai ya jarabe su. Idza ahabba Allahu abdan ibtalahu, in Allah na son mutum sai ya jaraba shi, ya gwada shi. Saboda haka jarabawa ba ci baya ba ne, ci gaba ne, promotion ne. Inna lillahi ibada min khullas ibadihi ma min tuhfatin anzalaha Allahu illa sarafaha anhum wa ma min bala'in illa sarafahu ilaihim. Imam al-Baqir alayhi salam. Akwai wasu zababbun bayan Allah, duk lokacin da Allah ya zo da abin da ake murna da shi kamar tsaraba wanda za a karɓa ana murna, sai ya juyar da shi, sai bypassing ɗinsu, ya kauce musu, sai ya bar su. Wannan khullas ibadihi din, zababbun bayan na, sai ya kauce daga gare su. Ba wani bala'in da zai taho kuma sai ya nufe su da shi, kuma su ne zababbun bayansa. To tambaya, ƙiyayya ce ko soyayya? Yawwa, saboda ka jarabawa soyayya ce. An lura ai, tunda an san tsaraba ko shine abin da ake muhimmi wanda baka san da shi ba, mai kyau wanda ake ji da shi, sai a ce maka gashi baka san da shi ba, ka dawo daga tafiya sai a ce maka ga tsaraba, sai ka ci jin daɗi. To shine duk wani abu mai kyau ko mai daɗi sai a miƙa ma wasu, su kuma hullarsu zaɓaɓɓun bayan Allah, duk wani bala'in ya taho sai ya sauka kansu, sai ya ƙare kansu. Ya kamar tasbaha ta cire, wannan na tafiya, wannan na mai gurbi, wannan tafiya, wannan na gurbi. To so ne ko ƙi? So ne. Kaman bulalan malam ce. Bulalan malami rahama ce ko azaba? Rahama ce a sura azaba. Eh, rahama ce a cikin sura azaba. Zai samu ɗalibi ta caccaula mashi, amma so ne ko ƙi? Yawwa, to haka nan Allah ta'ala yi. Zaka wanke tufafinka ga sunan fes fes, ka shanya, sai ka kai su rana ka aje, kila ma bisa kaya. Kana son su ne ko kana kin su? Kana so. Sannan bayan sun bushe ka ɗauko dutsen gu kai ta ɗaɗara musu, kai ta ɗora musu dutsen gu, suna zafi, suna ciwu har da hayaki. Kana son su ne ko baka so? To haka Allah ke bayinsa.
صلوا على محمد وآل محمد.
To haka jarabawa take wurin bayi. Yadda kake son kayanka kake ɗaɗara masu wuta, to haka nan Allah ta'ala ke goge mutum. Haka Allah ta'ala ke goge mutum saboda ya zama nasa. Saboda ka jaraba ba iskali ba ne, ba matsala bace. Bilasil ma mara ba ake da ita in ta zo, ba a kiranta, amma la tatamannaw liqa al-adu fa idza laqaytumuhum fasbiru fa'lamu anna al-jannata tahta dhilal as-suyuf. Kar ku fatan haɗuwa da makiya. Kar ku yi burin ku ce makiya su zo, ko ina ma su zo, ko da ma su zo, ko ku je ku tsokano su, kar ku yi haka nan. La tatamannaw liqa al-adu fa idza laqitumuhum, amma in ta hada aka hadu to ku yi haƙuri. Fasbiru fa innal jannata tahta dhilal suyuf. Aljanna na ƙarƙashin inuwan takobi. Kaza takobi haka ake bisa kai ana walwalawa. To ƙarƙashin inuwan takobi. Yanzu sai a ce aljanna bakin bindiga ko? Fa'alamu anna aljannata ala bakin bindiga. To shi ne. Saboda haka jarabawa wankewa ne, tamhisi ne, tsaftacewa ne, ƙara quality ne. Ana ƙara quality ne na su waɗanda ake jarrabawa din. Fatanmu shine Allah jarabe mu abin da daidai imaninmu, kuma in ya jarabe mu ya taimake mu mu ci jarabawa din. Kuma Allah ta'ala ya taimake mu, ya taimaki jagoranmu, ƙara masa lafiya, inganta lafiyarsa da ta iyalinsa. Allah madaukakin sarki, muna roƙonka ka biya mu malam bukatunsa, ka yassara al'amuransa, ka ba shi rinjaye akan maƙiyansa, ka arzuta mu dafa masa, kuma ka sanya mu cikin masu taimakawa. Allah madaukakin sarki, abin da ya fi ƙarfin mu Allah kai mana maganin su, wanda muke iya kai mana da kanka, wanda muke iyawa ka taimake mu, wanda ba mu iya kai mana da kanka. Ka tsare mana imanin mu, ka tsare mana dukiyoyin mu da lafiyar mu da jinanan mu. Allah ta'ala ka inganta mutuncin iyalan mu, ka jibanci tarbiyyar 'ya'yan mu. Allah ta'ala ka taimake mu taimakonka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم.